Taron ƙungiyar tsofaffin ɗaliban jami'ar tarayya da ke garin Gusau na shekara ta 2026 ya haɗa mambobi daga sassa daban-daban na ƙasar nan, haɗi da wakilan mahukunta jami'ar, inda suka halarci taron domin tattauna hanyoyi da za su sake farfaɗo da ƙungiyar tare da ƙarfafa rawar da za ta taka wajen bunƙasawa da ci gaban jami'ar baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar ya buƙaci mambobi su haɗa kai tare da ci gaba da ba da gudunmuwa ga jami'ar da ta yaye su.
Kowa ya sani, idan ka zo a wurin karatu, musamman irin nan jami'a, ba wai ilimin kawai ka fita da shi ba, za ka fita da mi kyakkyawar mu'amala tsakaninka da 'yan uwanka, wanda ba iya makaranta za ta tsaya ba, za ta fita har ga can gaba, inda idan aka ganka za a san cewa eh, wannan ɗalibin wannan makaranta ne. Dole ne sai an sa maka wannan ilimin kuma a koya maka yacce za ka yi mu'amala da mutane. To wannan yana ɗaya daga cikin ranakun da muka ware. Yau shine aka yi wannan tattaunawa tsakanin tsofaffin ɗaliban da waɗanda kuma ɗaliban da ma suke cikin makaranta, domin jin ƙorafe-ƙorafe da kuma tunanin yacce za a magance wasu matsalolin waɗanda muke ganin za mu iya domin sauƙaƙa ma management na makaranta.
Da yake jawabi a madadin mahukunta jami'ar, Malam Aminu Zakari ya yi kira ga membobin ƙungiyar da su ci gaba da zama jakadu nagari na jami'ar a duk inda suke. Jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Comrade Umar Muhammad Umar, ya bayyana wasu daga cikin nasarori da aka samu, ciki har da amincewar jami'ar da ƙungiyar a hukumance, ware fili domin gina sakatariyar dindindin, da kuma shirye-shiryen buɗe asusun bai ɗaya domin tabbatar da gaskiya da riƙon amana wajen gudanar da harkokin kuɗi. Bello Sani Maradun, labarun NTA.